Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da warhaka, da fatan dai muna cikin ƙoshin lafiya. To ina muku fatan alkhairi, yan uwa masoya mabiya wannan channel tamu mai suna Wa'azin Sheikh Malam Yakubu Ismail TV Online. Online TV, muna muku fatan alkhairi. Yan uwa masoya, muna ba ku haƙuri, kamar yadda kuka gani kwana biyu ba mu ɗora ba, mu samu mun kawo muku bidiyo na, ba mu samu mun kawo muku wa'azi ba, karatuka na Malam Yakubu Ismail. Wato muna shirye-shiryen yadda za mu canza tsari ne, yadda za mu ringa kawo wa'azuzzuka na malamai na addinin Musulunci ɓangarori daban-daban. To amma daga yanzu insha Allah dai mun gyara komai da komai. Daga yanzu insha Allah za ku ringa samun karatuttuka insha Allah na malamai na addinin Musulunci. Ina muku fata alkhairi, kuma muna godiya, muna godiya da bibiya channel ɗinmu da kuke, muna godiya da bibiya karatuttuka da kuke yi na malamai. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna gaida ku, muna gaida ku masoyanmu, muna gaida kowa da kowa, muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hi da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga mu cikin rahamaniya ta Allah, sai mu gode masa. Arrahim jin kansa ne guda 100. Kwaɗe ta bari a duniya kowa iyalwata. Da shi ne kaga uwa na jin ƙan ɗanta. 99 suna gare shi, sai dan alkiyama zai haɗa da wannan ta duniya. Sun zama 100 idan kamomine su shiga aljanna. Allah sa muna cikin su.
فاصدع بما تؤمر.
Umarni ne Allah ya biyo ma'aiki alaihi salatu wassalam, ka isar abin da aka umarce ka, ma'aiki ya isar.
وأعرض عن المشركين.
Arna makiya addini ka kau da kai a gare su, in ji mai Qur'ani.
إنا كفيناك المستهزئين.
Su ka munafukai masu maka izgili mun isar maka su, in ji Allahu.
ولله غيب السماوات والأرض.
Allah ya ce shi ne ya san sirrin abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai, mulkan wa khalqan wa abidan, duk nasa ne.
وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه.
Ilaihi yarji'ul amru kullu. La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wannan duniya mu zuba ido, dukkan al'amura za su kare gare shi, lamari zai juya. Sai Allah ya ba mu shawara.
فاعبده.
Mu bautata, Allah na ba mu shawara mu bautata masa.
وتوكل عليه.
Kuma mu dogara gare shi. Ka sa akwai hadisin da ya magana. Hadisin Annabi ya ce, "Law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli." Da mun tsaya mun dogara ga Allah mutukar dogaro, da Allah ya mana arziki kamar yadda Allah ya yi tsuntsu arziki. Ya ce, "Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh." Allah mun dogara gare ka.
سورة يوسف. وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga yawa al'umma Allah ba mabari ba ne da abin da bayi muke aikatawa, kowa ita kansa akwai ranar hisabi. Allah sa mu gama lafiya.
سورة يوسف عليه السلام.
Allahu akbar.
مكية وهي 111 آية.
To, wannan sura mala yake ku zo mu ba da aron kunnen mu ga surar Yusuf alaihi salam. Amincin Allah ya same shi. To, Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah, wadda sahabbai sun tambayi Rasulullahi, a duniya wane ne karimi? Wato babba ne kuma shi dan manya ne. Kaga duk duniya babu kamar manzon Allah. Amma sai Annabi ya ce masa karimi ibnu karimi ibnu karimi, fulanu bin fulanin kenan. Yace in dai babba kuke nema dan babba, to Yusufa kenan. Shi annabin Allah, babansa Annabi Yaquba kenan, kakansa Ishaqa annabi, mahaifin kakan shi ma annabin Allah shine Ibrahim. Suka ce a ba wannan muke nufi ba. Yace to shugabanninku a Laraba na da a yau ma su ne zababbu inda suna kan addinin Allah. To Annabi Yusufa annabi ne cikin annabawan Allah. Dalilin wannan saukar wannan sura gaba ɗayanta abubuwa suka tattara wa Rasulullahi. Nan ya bullo, nan yayi kaza, nan yayi kaza. Sai Allah ya ɗauko surar gaba ɗaya cancak ta zama tasaliya ga manzon Allah. A nuna mana asalin yadda rayuwar duniya take tabbata. Aka ce a dalilin saukar wannan sura malaman Yahudawa su ne suka zuga mushrikai su je su tambayi manzon Allah intiqala ali Yaquba. Sai sura ta sako. To a nan dai farko Allah yake ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam.
Amincin Allah ya same shi.
مكية وهي.
Wannan sura Makka ta sauko.
111 آية.
Wannan sura tana da aya 100 da aya 11.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Alif lam ra. To waɗannan harfa suna cikin kuramin baki na Alqur'ani. La ya'lamu tawiluhu illa Allah. Allah ya san abin da yake nufi da su.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wannan sura za mu karanta yanzu ko waɗannan ayoyi, ayoyin Qur'ani ne masu bayyana komai.
إنا أنزلناه.
Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi.
قرآنا عربيا.
Wannan Alqur'ani amma da harshen Larabci. Manzo Allah ya ce ina musulmi, ku so Larabci ko dan abu uku. Alqur'ani balarabe ne, Muhammad Rasulullahi balarabe ne, zancen yan aljanna in an shiga aljanna Larabci za a inji manzon Allah. Ma yanzu mun ji kunya ko? A ya ba iya Larabcin ba. Sai dai kai ba ma zancen Larabci ba, Qur'anin ba ana mu ba. Eh, Qur'ani ma yanzu a fuskar jama'a ba shi da kima sosai. Eh, sai dai daga waliyan Allah. Eh, manzo Allah ko ya ce mu riƙe Alqur'ani, kai rukun man ta'allama Alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku wanda ya karanta Alqur'ani kuma yake karantar da shi. Yace kuma mafificiyar ibada karatun Alqur'ani, inji manzon Allah. Yace sanar da ƴaƴan maharrafan Alqur'ani alu an baki wazal to yi duhu garballah. Iya kau da fushin Allah, inji manzon Allah. To Alqur'ani me isa aka ba mu shi?
لعلكم تعقلون.
An ba mu Alqur'ani ko ma hankalci, inji Allah. Wanda yake Alqur'ani shi ya shiryu, wanda duk ibar Qur'ani zai hallaka.
نحن نقص عليك.
Nahanu ya Muhammad, inji Allah, mu muke karantawa a gare ka.
أحسن القصص.
Mafi kyawun zance.
بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Da abin da muke maka wahayi shine wannan Qur'ani kadimi zancen mu.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Domin kafin Qur'ani izo kai ma kana cikin masu saurare, wannan kissa baka santa ba, gahi yanzu za a sanar da kai.
إذ قال يوسف لأبيه.
Allahu akbar. To wannan fefe fefe ne fa a cikin wannan lamari. Za mu shiga fefan farko. Annabi Yaquba, malaman tarihi suka ce yana da ‘ya'ya guda 12, matansa guda biyu. To Yusufa shine ƙaramin ‘ya'yan daga ciki, akwai kuma ɗan uwansa Bunyaminu, wato su ne ƙanana. Sai ya kasance a wayannan samari nasa guda 12, lokacin da Yusufa iya nan sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki, wata nan yana kwance iya bacci iya halin ƙaraminsa. To da gari yawa ya ga bai manta mafarkin ba, sai ya gangaro izo ya da babansa zai gaya mar abin da Allah ya nuna masa da daddare. To shine da ya zo suka gaisa farkon fefai, Allah ya ce mu riƙa kallon su gashi nan, me ya gaya masa?
إذ قال يوسف لأبيه.
Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa.
يا أبت.
Ya ce masa ya babana.
إني رأيت 11 كوكبا.
Baba yau ina kwance ina bacci na yi mafarki. Me ka gani? Ice taurari 11.
والشمس.
Da rana.
والقمر.
Da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Abu 13 sai ga sun zo gabana sun faɗi suna gaida ni suna girmama ni.
قال يا بني.
Wannan ka gani? Ice eh, ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Alama albarka. Wannan mafarki da ka gaya mun, to amma akwai magana ƙwaya ɗaya. ‘Yan uwanka kar ka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai.
فيكيدوا لك كيدا.
In ku suka samu labari, ya ce kai Yusuf za su kullo maka makirci ba ɗan ƙarami ba.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ya ce shaiɗan ba zai bar su ba, dan shaiɗan ga ɗan adam mai bayyana ƙiyayya ne.
وكذلك يجتبيك ربك.
Zai fassara mar, ice wannan mafarki da Allah ya nuna maka, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Allah zai cika ni'ima a gare ka, zaka zama annabin Allah.
وعلى آل يعقوب.
Su ma ƴan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Allahu akbar. Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Babbar magana. Kakanninsa ne amma sai ya ce mar iyayensa. Yasa in mun dubo shari'ar musulunci wasan ɗa da jika haramun ne. Wanda muke yi ko? Kaga jikar ka ce yaki matata. Kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada. Eh, amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko? Kaga jikar ya ce yaki matar. To kaga kakanninsa ne amma me ya ce masa?
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Gabanin haka annabawa ne na Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yace Ubangijinka Yusuf alimun masani ne hakimun fi sun'ihi mai hakunci cikin halittarsa yadda ya so.
لقد كان في يوسف.
Allah ya ce ku zo ku gani wannan labari na Sayyidina Yusuf da ƴan uwan nan nasa su su 10.
وإخوته. آيات للسائلين.
Alamatin aya ce lissa'ili ga masu tambaya.
Masu cewa a ba su labarin intiqali ali Yaquba su ba da aron kunnen su.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
To fefe zai fara aiki. Lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su, a gaban mahaifinsu su ne manya. Sai suka ga annabi Yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa. Ka san wato misali ne, annabi Yaquba annabi ne, mahaifinsa Ishaqa annabi ne, kakansa Ibrahima shi ma annabi. To ga ƴaƴansa samari a gida har 12. Ya san gidansa gida ne na annabta ko? Wata rana iya zuba ido iga to ai ƴaƴana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni? Da Allah ya tahi bayyana masa ya nuna masa ƙaramin cikin su Yusufa. To sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa. Yanzu mu ɗau misali ko? Tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu. Yanzu a ce kana Alaramma mai darasu, kana ƴaƴa kamar guda shida samari. Kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu, ko ka mutu gida iya nan bai mutu ba ko? To sai ka leƙa kaga sauran an buga karatun ya gagara. Sai ga ƙwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya. Kaga zai fi sanin sirrin ka fiye da sauran. To sai annabi Yaquba iga in zai sallah ya ce ya kan Yusufa, zai yi bacci ido yi shimfiɗarsa, duk wani abu dai yakan ambata Yusufa. Wannan samari suka ga a gidan nan mu muke komai, amma baba ya juya lamarinsa zuwa ga ƙaramin cikin mu, abin sa yake damun su. Suka ce za mu yi maganin wannan matsala a gidan nan. Sai suka kira taro su 10 za su yi mitin. Ya kawane ya kawane, suka tari inda ba za a gansu ba. Yanzu mu kalle su me suka ce.
إذ قالوا ليوسف.
A gurin taron sai suka fara ambata Yusufa da ɗan uwan nan nasa Bunyaminu.
وأخوه أحب إلى أبينا منا.
Suka ce in kun kula wa'annan yara guda biyu a gidan nan baba ya fi ƙaunar su a bisa gare mu.
ونحن عصبة.
Gashi mu 10 ɗaukar ruwa kiyo komai mu muke a gidan nan.
إن أبانا لفي ضلال مبين.
Wani ya ce a'a, abin da yasa haka ya faru tsufa ya kama baba, don haka zuciyar baba ta lulluɓa kan son wa'annan yara.
اقتلوا يوسف.
Wani ya ce yanzu dan wannan yaro za mu zo mu ɓata lokacinmu mu kashe shi mu huta.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم.
Wani ya ce ni kuma mu raba shi da garin nan, gonakan garin nan, mu kai shi nesa inda zai wofanta.
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
In mun aikata haka mun yanke soyayya daga fuskar baba, mu dawo gidan nan mu tuba ga Allah, ma samu karbuwa gaban tsohon mu.
قال قائل منهم.
To shawara fa ake, wani babba a cikin su, wannan ya ce ai kisa, wannan ya ce a'a kai shi gurin da zai bata. To qala qa'ilun minhum, babba kenan mai hankalin cikin su, ana ce mar Yahuza, ya ce ƴan uwana wannan shawarar taku ba ta yi ba.
لا تقتلوا يوسف.
Yace kar mu kuskura mai kisa, kisa abu ne mai girma.
وألقوه في غيابات الجب.
Ku zo mu lallaba baba ya haɗa mu da wannan yaro mu zo mu tafi ta kiyo tare. In mun je daji tsohuwar rijiyar nan mu jefa shi a cikin ta.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Shakin fatake masu tafiyar dare sukan zango ga gefen wannan rijiya, an sun zara guga ya kamo guga su ganhi za su fita da shi su gaba kenan mu huta, amma kar a yi kisa. Suka ce eh wannan shawarar taka ta yi daidai, mu je mu sabu baba. To kun ga shi ma shawara ba mai kyau bace. A an ce za a yi kisa, ice a'a a jefa a rijiya. Ya ana nan ko ba cinya ba kafar baya, ai ko ba a mutu ba a sha wahala, kuma mutuwar ma za ta iya shigowa ta wannan hanya. Suka karɓi wannan shawara sai suka jero ku suka zo suka zauna gaban babansu, kamar yadda in za su tambaye shi wani abu haka suke mar. Da ya gansa a wannan hali ya ce me ke tafa da ku ne?
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya kai babanmu.
ما لك لا تأمنا على يوسف.
Baba wai mai isa ne baka amince mana abusa Yusufa?
إنا له لناصحون.
Ai da ka haɗa mu muna mu'amala tare, mu masu kula ne muna masa nasiha.
أرسله معنا غدا يرتعي ويلعب.
Baba ka daure ka haɗa mu, in Allah ya kai mu gobe mu tafi tare, muna kiyo muna tsere, yana kallon abin da muke, jinin mu zai fi haɗuwa.
وإنا له لحافظون.
Wannan ɗana ka lalle la hafizuna, za mu kiyaye maka shi baba, za mu kula da shi.
قال إني لا يحزنني.
Yace abin da ke tafa da ku kenan? Suka ce eh. To kun ga alheri suka faɗa, a haɗa sun sa saba ai ya dace. Ashe iya na baka ne ba zuci ba. Malam gane maki akwai wahala, mutum bai san ka ba za ka iya ganewa ba, saboda da'iman ya zo gunka soyayya zai bayyana, ko abu mara daɗi ya same ka ima jaje, in ya juya ya ce gara haka. Al'adar mutane kenan. Yo annabi ya zo na da makiya bai san sa ba balle mu. Allah yake cewa maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Kun ga yanzu in an haɗa su da hita tasa ta ƙare, amma sai suka gyara magana suka yi mata fanti. Allahu akbar. Amma da ke wanda suke gaya maganar ba yaro ba ne. Kun san Bahaushe ya ce abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau sama wai tunanin ai ba ɗaya ba ne ko? Yasa in za ka yi shawara ka riƙe da iyayenka, sun ratso abin da baka ratso ba, sai su gaya maka abin da zai zama alheri gare ka. Kaga yanzu da suka yi wa maganar fanti, da ya kalle su me ya ce?
قال إني لا يحزنني.
Yace to wannan magana abin zai bakanta mu.
أن تذهبوا به.
In na haɗa ku zuwa kiyo tare.
وأخاف أن يأكله الذئب.
Kuma ba ku ambaci zai raka ku gona ba ko cikin gari, kun ce kiyo.
Daji kuke zuwa can nesa, akwai namun daji ƙarfafa. Ƙarfinku ya iso, nasa bai iso ba. Ina gudun kyarkeci ta cinye wannan yaro.
وأنتم عنه غافلون.
Lokacin kun je kuna wasannin ku.
قالوا لئن أكله الذئب.
To jama'a, kuna ji fa. Eh, mai son kayanka ya fi ka dabara. Suka ce, haba baba, yanzu aka ce ka haɗa mu da wannan yaro, mun je kura ta cinye shi.
ونحن عصبة.
Muna mu 10 ƙarfafa sadaukai jinin annabawa.
إنا إذا لخاسرون.
Haba baba, إذا لخاسرون. Eh, a kaga, kalma ce ta Larabci. Kasiruna kamar tabewa kenan. Su ku har abada ba za su tabe ba. إذا لخاسرون wai ai ajizuna kenan ko da mun yi sakaci. A ce wannan yana tsakanin mu, a ce wani abu ya same shi. To da ke dukansu Allah ba su kira ne irin ta samarin aljanna. Sadaukai ne. To da iga wannan magana akwai gaskiya a cikinta, shikenan sai musu alƙawarin safiya. Gari na wayewa ku cika alƙawari. Yusufa ya sa takalmi, ya sa riga da komai, an kunto dabbobi za a fita kiyo. Ya ga gaba ɗaya za a tafi a bar gida. Yace kai ku tsaya zan muku rakiya. Sai da ya kasa har bayan gari za a raba ma, ya ce ya kai Yusufa isin bace, saboda yana ƙaunarsa. To ka san al'adar Ubangiji ko sunnatullahi za mu ci. Wato wannan hanya ce ta Allah, duk ta inda abin da ka fi so an fi jarraba ka ta wannan gurin. Kaga yanzu Annabi Yaquba ya fi son Yusufa, amma sai Allah ya fara jarraba shi ta wannan hanya, dan yanzu ga kiwon za a tafi.
فلما ذهبوا به.
Lokacin da aka ba su dama sun tafi kiyo, sun yi tafiya ta mil 36, ba kilomita ba fa. Sun je tsakiyar daji, وأجمعوا, sai suka tara maka ya ka Yusufa, sai a kwashe shi da mari. In ya da shigun wancan aga zamar, shi ma in ya ɗauka fa sai ya wurge shi. In ya da shigun wancan ya ce wato ni kare na. Suka cire tausayi, كادوا أن يقتلونه, sun kusa kashe shi. Babban ya ce ku dakata, ku dakata, ba mu yi alkawarin kisa ga baba ba. Abin da ya kamata ga wannan yaro,
أن يجعلوه في غيابات الجب.
Ga rijiyar nan mun kusa, ku zo mu jefa shi mu huta. La ilaha illallah. Aka kamo hannunsa, wannan iya fuskarsa, wannan iya fuskarsa, suka dire shi bakin rijiya. Yayin da aka dire shi bakin rijiya, suna sa shi, suna zuwa aka ce wani cire mai rigar jikinsa. Iya tube rigar jikinsa, aka ce wani ɗaura mai igiya a gindi. La ilaha illallah. Za a zura shi kamar guga. Iga duk taron ba mai ce a fasa. Yace ƴan uwana ku bar min rigata, ta zama likafani a gurina. To rijiya a daji, ga duhu, ga zurfi, ga ruwa. Malamai ma suka ce zurfin rijiya zira'i 400 ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To dai ba sarki sai Allah, sai kama kiran babansa. Ya abatahu, ya babana Yaquba, da ka san yadda ɗanka yake, baba, da baka samu nutsuwa ba. A lokacin wannan sai suka ce in taimako ne ka kira rana ta taimake ka wacce ganta da daddare kana bacci. Allah ya ce me kace?
أجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Suna tattaruwa suka ce to wani kama, ana iban kafafunsa sai aka watsa shi a rijiya. Sar kamar yadda muke zara guga. Da aka leka aka ga kamar ya je rabin rijiyar, sai aka yanke igiyar dan ya hallaka. Ya tafi kamar an jefa bulo. Allahu akbar. Suka ce haba, magana ta kare. Yanzu laifi ɗaya muka yi, kawai mu je mu tuba. Baba ya gane muna da amfani a gidan nan, mu muke ɗauko ruwa, mu muke kiyo, danga in ta karye za mu kafa ta, kayan baba in ya dauɗa za mu wanke. Amma duk baba bai ga abin da muke ba, sai wannan ƙaramin yaro ya tohe mana hanci. Sun yi nisa sun bar rijiya, wani ya ce to ku dakata, in la'asar ce za mu koma gida. In mun je baba zai ce ina ɗansa, me za mu gaya baba? Wani ya ce ai baba ya kada kansa tun da ya ce yana tsoron kura, mu je mu ce kura ta cinye ɗansa. Wani ya ce a faɗin haka baba zai yadda ba, sai dai ku zo mu shiga dajin nan, in mun ga kura mu kama ta, mu ja ta har gida, mu ce baba wannan dabba ce ta cinye maka ɗanka. Suka ce ai faɗin baba, baba ba zai yadda da wannan ba, sai dai ku zo, in baba yanda baba yake ƙaunar Yusufa sai ya addu'a ya zance da ku da ta karyata mu. Suka ce to ku zo mu koma rijiya, mu ruju'i mu ji yana cikin rayu ko ko ya hallaka. Aka dawo bakin rijiya, wani ya leka kira Yusufa, iya gefe cikin duhu, zato yake tausayi ne ya dawo da yasu ya amsa kira. Suka ce to da sauransa bai karasa ba, ga dutse can ku yi kama kama mu ji daidai ina ya amsa, mu jefa dutsen nan ya karasa shi. An kamo dutsen sai babban ya hana. To a nan Allah ya aiki Jibrilu.
وأوحينا إليه.
Allah ya ce sai na ce Jibrilu ka je ka gaya wa Yusufa.
لتنبئنهم بأمرهم هذا.
Idan suka kiran ka a rijiyar nan kai shiru ka daina amsawa. Su gaji da kira su tafi su baka guri. Za a zo a fidda kai ka je wani gari ka samu ci gaba ka ɗaukaka. Wata ran su zo gaban ka suna maka maula, ka laburta masa abin da suka shuka ma.
وهم لا يشعرون.
Wa hum la yash'uruna bi zalika wahyi. Ma'ana su zaton su in kai shiru hallaka kai. Eh, to suka kira, suka kira shiru. Suka ce haba, ba magana sa bace, wa zai faɗa rijiyar nan ko bai mutu ba ya iya motsi. Sai suka ƙyale rijiya suka shiga daji. To.
To sun aikata haka farkon fitowarsu. La'asar sakaliya kuma an haɗo dabbobi za a tafi gida. Sai suka yi dabara suka ce to mu kama dabba ɗaya, aka kama aka yanka. Jinin dabba sai aka jika rigar Yusufa. Aka jika rigarsa suka ce mu nuna baba rigar nan da jini. Baba ya san rigar ɗansa amma ai bai san jinin ɗansa ba. Kuma duk wanda ya shiga gida ya kama kuka, mai ta kuka. In an ce mai ifari in mun faɗa a gaskata mu. Wani ya ce kuma a'a, malaman tafsiri wani ya rubuta cewa kukuru. Wasu malaman suka ce wato dambu aka yanka, wasu kuma suka ce kunkuru. To mu kalla dai ga riga sun jika ta da jini. Sun je za su nuna baba cewa wato ga abin da ya faru. Yayin da aka yi haka, wato ainihin mu kalle su ga sunan sun taho.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce sun taso mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka. Bayan magariba kenan ko? Ka san da daddare in kana kuka ba hawaye ba za a gane ba. Kukan wuni wuni ne. Allah ya ce isha'an yabkuna. Wannan ya shigo ta wannan kuka, wannan ya shigo ihu, wannan na doka kai. Farin dattijo hankalinsa ya tashi. Suka kewaye shi, ileka ikirga sai ga 'ya'yansa na kuka. Yace ah to ina Yusufa, shi ma kukan yake?
قالوا يا أبانا
Suka ce ina ya kai babanmu.
إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Suka ce ai baba yau bayan mun tafi mun je daji na sabiku muna tsere. Mun a wani wasa ne wanda Yusuf karfinsa bai kawo bai saba ba. Muka ce to zauna wajen kaya kai jiran mu. Baba mun gama wasa mun dawo.
فأكله الذئب.
Sai muka tarar ɗanka babu, kura ta cinye shi. La ilaha illallah. Me yin labarin na yi masu kuwa ba su fasa ba. Farin dattijo ya ce Yusuf babu, suka ce Yusuf babu. Baba kaga rigar ɗanka, ana ɗauko riga da jini aka zube a gabansa. Iga rigar ta ɗance ituno Yusufa, shi ma sai ya shiga layin masu kuka sai hawaye sar a ido. Ai daga nan ne kullum ya tuna sai ya kuka. Sai da in samu ya makance in shekara 6 bai gani da idan ba. Eh ka san ido ga fari ga baki ko? Dama ta bakin muke yin kallo ko yanzu. To sai da aka waye gari can ƙarshen sura Allah yana cewa wa bayyarat ainahu min al-huzni. Sai da ya zama idan ba bakin anan nan ma ba bakin sai fari fat, dama ga jiki an manyanta. I karɓi riga i ware ta ido ba, yace dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali. Dabba ta zo ta samu ɗana, ta tube rigarsa ta shimfiɗa, ta ɗauko shi ta ɗora akan riga ta cinye ta gudu. Ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma. To sun ce mun bar shi muna wasa, wani irin wasa suke? Ka san duk wasan duniya haramu ne in ji manzon Allah. Mu kiyaye Allah jama'a, Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba. Amma yanzu mutane sun zama ƴan wasa, addini ma ya zama wasa, abu ya koma ƙungiyanci ai ya zama wasanni kuma. Wannan ya rena wannan, wannan na gaya wannan bakar magana. Mu ko musulmi so ake kowa ya kowa kyakkyawan zato. To wasan haramun ne in ji manzon Allah. Allah ya ce mu haɗa kanmu guri ɗaya cif, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wasa haramun ne. Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba. Eh sai dai shari'a ta ware wasa uku halal ne in ji manzon Allah. Eh wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa. In za ka shigo gida ka saki fuska, ka rika yar fara'a, ka ce assalamu alaikum masha Allahu la quwwata illa billah. Kullum in kana wannan talauci ya bar gida. Ita kuma ta karɓi sallamar in ka shiga ka rika dan sakin fuska. Eh ah to ai ka san wani zai zo gida wai ɓace rere. Wanda ɓaci rere zaka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga tsarecinka. Ai gara ma ka saki fuskar ko? Ka rika ziga ta, kai wancan na iya kiyo. Na ga sai canja kike wata rai mun yi kokuwa a gidan nan. Maza Allah ya ce ai kokuwar ku gwada ƙarfin. Eh kadai ku ya idan yara. In ma ba ku yi kokuwar wasa ba a yi ta rigima kwa. Eh ai gaskiya ne. Amma in kun saba wasa ko shedan ya zo zai shiga tsakaninku sai abin ya juye wasa. Wasa da matarka halin ne in ji Rasulullahi. Duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah. Sanda ya aure Aisha shekararsa 53 a duniya. Amma wata ran ice mata himi tsere. Ta ce ni ina za mu je? Ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa can. Aka tafi ta riga ya ce ban yadda ba. Aka dawo irga ta. Kaga an yi duro kenan ko? Eh ta kai ma kwa iya yin gidan da faɗi kada ku yi idan yara. Eh Annabi ya tara sahabbai ya ce ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata. Sahabbai suka ce abun kunya za a aika ya manzon Allah. Yace in ka je kai da ita wasa za ku fara, shine dan aiken. Kar ka je ka faɗa kamar yadda dabba ke zuwa. To wasa da matarka halin ne in ji Rasulullahi. Lada za a rubuta maka. Wasa na biyu sai koyan harbi. Harbi da kibiya ne da danko ne, dan hadisin annabi ya ce wanda i koyi harbi imanta ya saba wa Allah da Rasulullahi. Ga yanzu ba mu iya ba. Yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna.
Aka fito da rago za a yanka, sai da aka je gida na huɗu aka samu wukar yanka ragon. Ba a so mu zauna kara zube, ba neman rigima ake ba, musulunci ya kawo zaman lafiya, amma Allah ya ce mai tanadin makami. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwati, inji Allah. Goran nan ka ajiye, kwari da bakan nan, bindigan nan ajiye ta. Eh to wanda yanzu mun iya harbin, yanzu ka bai wani kibiya daga nan ya harba ta kai bakin layin can naku ba zai iya ba. Wallahi wani ya harba ma sai tekuna ta dawo kansa, ko fa da nan ba za ta kai ba. To ya kamata a ce mun iya. To wasa na uku shine hawa doki, kilisa. Yadda muke mallakar mota, keke, babur don zuwa gona ko kasuwa, sahabban Rasulullahi su kuma sukan mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsa, amma dan zuwa daga la ilaha illallah fita yaki. Saboda in ka sai doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere, ƙetare rami, yadda ake gwagwarmaya ƙetare dutse. Saboda an ce a fito dama ka iya. Ana yekuwa ya kai lillahi irkabi, fiyayyen Allah a fito sai ka zaburo. Dan in manzon Allah zai fita yaki, yakan shirya doki 80,000, doki 60,000, 40,000. Daga nan za a doshi kamar da magara za a kai hari, ko za a yi wajen Maiduguri, ko daga nan za a yi wajen abin nan. To in baka iya ba, in an wannan layin wani gurin in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka. Eh, to yanzu wannan wasa muka iya. Eh, ka san doki yana da baiwa. Eh, in annabi zai fita yaki, ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tare sa'a, ya ce da an yi sallah zai huɗu ba, ya ce ba kashe aya, ba kashe mata, babu tawallayu mazhab. Ka san doki Allah yana rantsuwa da sahabban manzon Allah. Wata sura Allah ya ce wal adiyati rabaha, numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da hitukum. Sannan ya ce falmuriyati qadaha, Allah ya rantse da kofatin dokin su. In sun ratsa saharan nan za su yaki suna gudu, wuta ce ke tashi. Su tadda gona mai koriyar ciyawa, su taka ta su wuce, ta buhe ta koma toka. Yace falmugirati subha, ya rantse da kishin da suke ɗauka da asuba. Sannan Allah ya rantsuwa da ƴan kundin bala masu zuwa filin daki su tada kura su shiga cikin kura ba dan su fito ba. To mu yanzu wannan wasa muka iya. Eh dai bal ko wai ita ma an ce motsa jiki ce. Eh, amma fa haramun ci. A bal haramun ci. Ai Allah ya ce law aradna an nattakiza lahawa latakasnahu bil ladina. Da wasa abin ƙauna ne a guri na, Allah ya ce da na turo muku annabin wasa. To wasa haramun ne in ji Rasulullahi. Ko irin wannan wasan kokoyin da ake a ya haranta. Eh, mace ta isa aure, namiji ya isa, ba maharrama ba, ke waƙa i waƙa si rawa ƴaƴan musu kalla. Da a maraya in an aiki yaro ɗebo ruwa a famfo ko i ɗauko nika a hanya zaka ji iya arba'una hadisan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisul awwal kaza iya waƙa, amma yanzu da an aiki yaro sai dai ka ji iya waƙa sangaya. Ko? To wasan haramun ne in ji Rasulullahi. To amma wanda shari'ar ta keɓe su wasan da suke bari mu ji waja'u abahum.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce sun zo mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق.
Suka ce ya kai babanmu, yau mun je daji na sabiku muna tsere. Eh, tsere ya halitta a musulunci, sai dai ba irin wanda nasara ya kawo ba. Ita ma bal din ai kaga kamar motsa jikin ne, amma nasara sai ya jefa ta ta zama caca, tana haddasa gaba da kiyayya da kashe-kashe. Kaga ta zama haramu, musulunci bai da wannan ba. Amma tsere ya halitta a ce duk taron nan mun iya tsere. Daga wanne gari ne nan? Macina. Daga nan a ce kowa zai iya kai Haɗeja bai gaji ba, ko za mu da shi guru. Yaya yanzu duk na akwai wanda zai iya gudun kilomita 30 bai gaji ba? Wani kan kilomita 1 sai ya haki. To ya kamata a ce duk mun iya. Ana so a ce inda linkaya ruwa ne duk mun iya linkaya za mu hai. Musulmi ana so ko ina a same ka kanka ya waye ka fahimci abu. Eh, suka ce nasabiku muna tsere.
تركنا يوسف
Sai muka ƙyale dan kanin nan namu Yusufa inda siyabina wajen kayan mu.
عند متاعنا فأكله الذئب.
Baba mun dawo sai muka tara ɗanka kura ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Amma mun san baba ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma.
جاءوا على قميصه بدم كذب.
Allah ya ce hakika sun zo da jini a jikin rigar, amma na kuskure ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Da ya kare musu kallo, igajiya kuka ce in ba da Yusufa, in an je kiyo zai saba, yau kun dawo shi bai dawo ba. Yace sawwalat lakum anfusakum, wannan shawara zuciya ce ta ƙawata kuka ɗauka. Eh, abin da ya kamata gani wannan dattijo naku.
فصبر جميل.
Fasabari sabarin jamilin, haƙuri zan yi mai kyau. Ka san duk abin da haƙuri bai bar shin hakurin ba zai ba. Kaga wannan mu ake koyarwa. Dan da ya fi so suka hallaka mar, ya gane kwalle kwallen su ne, amma sai ce zai yi haƙuri. Kai ma yanzu ana koyar da kai kenan. Ɗanka iya sata, shaye shaye yake, magana ka ce bai ɗauka, riƙa roƙa masa Allah. Addu'ar mahaifa karɓaɓɓiya ce inji manzon Allah. Tunda.
Ku in kai addu'a Allah zai karɓa kan ƴaƴanka, to kai musu addu'a kirki. Amma in kai fishi kan ɗanka dan ranka ya ɓaci, ka ce wani ban yi sa'ar aihuwa ba, ruwan sha igagara a gidan nan, an rasa mai kai nika, Allah ya tsire, to ka cuci zuri'arka. Kaga kai ka rasa, jama'a ta rasa, musulunci ya rasa, kuma shi ba zai amfani kansa ba. Eh, Allah ya hirya mana ƴaƴanmu. Eh, addu'a ake musu. Kaga maimakon rai ya ɓaci ko ice kaza, sai ya ce kun ga fasabari sabarin jamilin, zan yi haƙuri mai kyau.
Wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Allah ne mai taimako na akan aikin da kuka yi, ku tashi ku je.
Wa ja'at sayyaratu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kalli abin. A kissa aka ce wato annabi Yaquba ya kai kukansa ga Allah cewa in Yusufa iya da rai ya sani, in bai da rai ya sani. To Yusufa na can a rijiya dare da rana sai da aka samu kwanaki 3. Allahu akbar. Sai ga waja asayya, sai ga fatake min mada'in daga birane sun iyo ayari sun gangaro zuwa Masar da kayansu, sai suka rako daji inda rijiya take.
Fa arsalu waridahum.
Sai suka aiki ƙaramin cikin su, tsaka tsakin su, wane ka je rijiya ka ebo ruwa.
Fa adalle dalwa.
Kaji Qur'ani har cikin rijiyar an ce mu leka, kamar muna nan ake ku duba labarin gaibi ne ake gaya wa Rasulullah. Zalika min anba'il gaibi. Yasa jama'a babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani. Allah sa Qur'ani ce mu. Kai ko ma farkon aya mu ji.
Waja'at sayyaratu.
Sai ga fatake sun zo.
Fa arsalu waridahum.
Suka aiki ƙaramin su, ka je rijiya ka ebo ruwa.
Fa adalle dalwa.
Da ya zo sai ya zura gugansa. Da ya tabbatar gugan nan ya ebo ruwa sai ya daga zai ja. Sai da na Yusuf ya hau guga irke. Me ja iji nauyin nan ba na ruwa ba ne, ya ce ah in sun yin aujin ne mutum ne ko aljan? Yusuf ice mutum ne. A rijiya ice i, ice Allah ya taimake ka tunda in zo zan fidda kai, saki gugan na ja ruwan. Aka ce saboda tauhidi Yusuf ya saki. Tauhidi ne kwana 3 a daji fa, ko kuka tsuntsu bai ji ba. In kai ne ka ƙyale gugan? Ba gara a fidda kai a ce ka jawo ruwan ba? Ba hauhe yana dinyar makaho. Eh, sai ya saki shi kuma da ya juye sai ya zara guga dan ya fidda shi, da irke iya ja da ileka iga mai ijawo gaba ɗaya sai garijiya ta ɗau haske. Ashe mai daraja ijawo. Ka san a hadisi manzo Allah ya ce Yusufa Allah ya bashi rabin kyau, inji manzon Allah. Ina leka da igarijiya da haske mai ya ce?
Qala bushra ya hadha gulam.
Yace ya farin ciki na da wannan yaro. Aka ce a'a, da ya ce ya bishira sunan sahibinsa ne bishira din. Gashi can wajen kaya kira iki su bishira su zo su ga wannan mutum ne ko mala'iki. In kaga Yusuf magana ta kare. Allah ya halicce shi da kira irin ta samarin aljanna. Albama albarkacin su. Suka zo suka kewaye fatake, suna kewaye shin nan sai ga ƴan uwansa sun fito kiyo. Suka hango taro suka ce wa'yancan fa mu je. Suka zo suka tadda Yusuf a tsakaninsu, zato suke ya hallaka, suka tadda shi ya ƙara lafiya. Kaga he gwiwa ta sanyi. Ina kuka same shi? Suka ci a rijiya Allah ya ba mu shi. Suka ce a wannan ai ba naku ba ne, shi muka fito nema. Lana abikum, gujajjen bawa ne a gidanmu, wato bawan gidanmu ne, gujajjen bawa i gudu muka fito nema.
Sarruhu bira'a.
Allah ya ce sai suka ɓoye dare Yusufa, suka ambace shi da kadara. Kaga tunda sun ce bawa ya zama kayan sayarwa kenan.
Wallahu alimun bima ya'malu.
Allah ya ce ni ne masani da abin da suka aikata. To jama'a mu fa abin da muke Allah ya sani. Yadda Allah ya gafarta musu Allah ya gafarta mana. Yadda i musu ahuwa Allah ya mana ahuwa. Fatake suka kalli Yusuf suka ce ka san su? Ya daga kai ga ƴan uwansa. Kan yi magana suka ce in kace da har yanzu na Ibraniyanci, in kace ga tsakanin mu kaga abin da za mu yi ma. To da suka gane akwai sanayya tsakanin suka ce to ladan fidda shi a rija Allah ya ba mu kuɗo abin ku. Suka ce ai wannan da mun tadda shi ma kasuwa za mu kai shi. Ai zama da shi kunji kunji. Suka ce yanzu mutum kamar wannan wa zai ki shi? Yusuf ga kyau. Allah ya ce to makalle su a wannan gona suka kulla ciniki tsakaninsu.
Wa sharahu bi samanin bakasin darahima ma'aduda.
Allah ya ce suka yi ciniki da kuɗaɗe to yoyuki diddigaggu, dirhami 20 fan 10. Aka ba su kuɗi suka raba dirhami biyu biyu. Aka ce a'a kuɗin bai kai nan ba. An raba sisi sisi. To ga kuɗi an ba su, sun zuba ne a aljihu, zubar da shi suka yi, gida suka koma suka nuna baba. Allah ya ce mu kalle su ne. Wa kanu fihi.
Kanu fihi min az-zahidin.
Sai ga su suna gujewa kuɗi. Su ko wancan sun biya Yusufa sun ɗauke shi sun ɗora kan dabba. Sun gangara masa. Mu kalle su sun shigo wannan birni fa. Kowa ita ko da gudu kallon kaya su zai zuba ido. Allahu akbar. Kowa izo sai ya tsaya kallon Yusufa. Kowa izo to alƙarya ce ga hukuma. Wanda aka bashi rukun taskar gari shine Kidifiru. Kidifiru izo yi ga Yusufa yake to kun ga wannan zan ba ku riba zan kai shi gidan sarauta.
Wa qala alladhi ishtarahu Mira limratihi akhrami masawe asa an yanfa'ana aw nattakizahu walada.
Wa qala allazi tarahu min Misra. Shi ma Kidifirin da ibiya Yusufa ije gida ya kira matarsa ya ce wannan akarami masuwa Kyautata masaukinsa a gidan nan.
عسى أن ينفعنا.
Wannan ya kusata ya amfane mu.
ونتخذه ولدا.
Ko mu riƙe shi ɗa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
Allah ya ce haka nan muka zo da Yusufa a wannan ƙasa, in ji Allahu.
ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Ba don komai ba, don mu sanar da shi tawilil ahadis. Fassara mafarki. Zamanin sayyidina Yusuf, duk irin mafarkin da kai kace ya fassara ma, sai ya fassara shi. Muna nan za mu ji inda ayar Qur'ani a cikin wannan sura ta fassara mana mafarki. Cewa wa da kala ma'ahu sijina fataya. Sayyidina Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da samari biyu. Ɗaya mai dafa sarki giya, ɗaya mai yin abinci ne. Sai aka biyo ta hannunsa a zuba sammu. Ɗan yallaɓai ya ci, ga abin da za a ba su. To shikenan, shi mai giya sai ya ga ba zai zuba ba. Sai mai abinci i karɓa zai zuba. Mai giya sai ya zagaya ce, ranka ya daɗe, yau in an kawo abincin gidan nan karkaci. Abincin nan akwai fitina a ciki. In ƙarya nake, wanda ya dafa abincin a ce ya ci a gani. Yace to na gode, je ka. Mai abinci shi ma sai ya dago daga baya ya ce, yallaɓai, mai giyar gidan nan yau an bashi wata fitina, ina gudun ni an zo ta hannuna ban karɓa ba. Yau dai kawai kar ka sha giya. In kuma ƙarya nake a ce isha a gani. To sai ga mai giya ya daho ya kawo. Zai fita, ranka da ya ce a zauna mu sha tare. A tunda kake ƙaunata kullun kai da kai za mu riƙa sha. Yace ai na rashin kunya, sai dai a sha a rige mai. Yace ni ne yadda. Da aka matsa masa ya kurɓa ya aji. Shi kuma aka ɓoye sha ɗaki aka ebe giyar. Can sai ga mai abinci ya zo ya zubar. Ya ajiye zai fita, ya ce zo zo zo, ai tunda kake ƙaunata sirri ne wannan. Duk ran da ka dafa da kai za mu riƙa ci. Yace hukuncin wanda ya ci abinci da sarki ma amar bulala. Ka ji munafiki ko? Yace a ai ni ne yadda mu ci. Aka matsa yake da aka nemi kare ya ce sai ya mutu take. Yace to har mai giyar da kai da aje a rufe ku sai mun yi bincike akan kutukun alkali ya gano gaskiya. To shi ka je gidan kurkuku sai ga sayyidina Yusufa. Shi ma lokacin da lamarin mata iya waita ɗin nan ita fa kurkuku. Kowa na ɗakin sa ga sanan a cikin kurkuku, ya musu wa'azi, yi musu nasiha, gashi da kyan hali, shi shiga zuciyarsu. Rannan da daddare suna bacci sai kowa yi mafarki. Mai bashi mamaki, sai wannan yake cewa aboki yau na yi mafarki. Na ganin ina matsar giya ina bai shugaba na iyaye, yake ni ma ku ne mafarki. Na yi mafarki na ganni da wani abin nan akai na tsuntsaye na sassaka suna tashi kamar akwashi da gurasa. Sai suka ce to in dai haka ne wa ya kamata mu ga mafarkin nan? Sai suka ce mu je mu samu Yusufa. Shine suka ce Yusufa mun yi mafarki, wannan ya gani kan kujera iya matsar giya, iya mai labai iya sha. Ni kuma na ganni da akwashi akai na tsuntsaye na caccaka suna tashin wani abinci a ciki. Nabi ina bi tawili inna nareka minal muhsinina. Da ishi saurare su sai ya ce to kun ga farko sai ya musu wa'azi. Yace la yati kuma da aman turzaqanihi illa naba'atu kuma bi tawilihi qabla an yati kuma zalikuma mimma allamani rabbi. Bayan ya gama sai kuma ya ce to fassarar mafarkin ku, kai da kaga kana matsa giya kana bin shugabanka, to kwana 3 za a fita da kai, za a je ka koma kan aikin ka na da. Kai kuma da ka ganka ka ɗauko wannan abin akan ka tsuntsaye na caccaka suna tashi kwakwalwar kanka suke ci. To shi da ya ji mutuwa ce sai ya ce Yusuf wallahi ƙarya nake ban yi mafarki ba. Ya ce a ƙuriyar lamarin laifi fihi tasaftiyan. To hakan ku aka yi kwana 3 aka fita da shi wannan aka je aka koma kan aikin sanada. Shi kuma wannan kwana 3 yazo aka fita aka tsire shi. To wani ya zo gun Yusuf wata rana ya ce Yusuf ne mafarki ina yaya kaɗanyen nama, menene fassarar mafarkin nan nawa? Wani gogon Yusuf ya ce Yusuf ne mafarki ni kuma na ganna a jeji ina sarar itace bushashe. Kasar Rasulullahi ya ce mana mafarkin annabawa wahayi ne, ru'yar salihin haqqan, mafarkin mutanen kirki gaskiya ne inji manzon Allah. Yasa in mun duba manzon Allah shi ma iya fassara mafarki guri guri. In ya zauna a fadarsa sai ya ce sahabbai kun yi mafarki, in sun yi sai ya fassara musu, in su ba su yi ba sai ya ce ni na muku. Yasa in ka duba cewa wato kiran sallah ma mafarki aka nuna musu, yaƙe-yaƙen manzon Allah sai Allah ya nuna masa shi a mafarki. Eh kaga da zai fita yaƙin Uhud ma ko ai kaji Yusuf Nabahani ma mai ra'iya ya ce wa fi Uhud ru'yan nabi ta'abarat, ya ce ra'a bakaran fiha fa abarha bakara, ya ce walau sabbatar fursanuhu inda amrihi latamallahu lakinnahu kalihul amara. Kaga mafarki manzon Allah yi. Kuma ko aure ne manzon Allah sai an lulluɓo matar an nuna mar abaci, an ce wannan zaujata kamata kace. To yasa in mun duba kuma wata rana i zauna ya ce yau na muku mafarki sahabbaina, na ganku kuna wuce ni, wani rigarsa iya cibiya, wani iya ƙirji, wani tasa iya gwiwa, wani tasa tana jan ƙasa. Ice wadda tasa take jan ƙasa sayyidina Umar ne. Suka ce ma awaltuhu ya rasulullah, da me ka fassara mana wannan mafarki? Ice addini. Wato iya kowa irin nasa addinin kenan, Umar zai fi ku wato zafin addini, zazzurfan addini. Kuma in mun duba tun daga rasulullahi ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibn Sirina ba, wanda hatta imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki sai aiki almajirinsa ya ce ka je gurin Ibn Sirina Ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kan Ka'aba tsirara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta, ita an cika. Bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya. Sai wani ya ce malam na yi mafarki na gani ina ɗirka ihu da daddare. Da malamin ya kalle sai ya ce kwa aikin haji za a yi da kai bana. Wani kuma ya ce malam ni ma ku ne mafarki ina ihu, ice kai kuma sata za ka yi kwanan nan a yanke maka hannu.